علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على رسول اصطفى وعلى آله وصحبه نجوم الهدى ومن اقتدى بهم واهتدى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ji da godiya ga Allah Ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da kaddarawarsa ya haɗa mu ya gama mu a wannan gari na ƙauren yau domin wa'azin nasiha ga ɗan uwa da Allah ya ƙazurta da ƙaruwa da yan aure. Allah ya sanya mu aure albarka. Allah ya ba da zuriya ɗayi ba ya ba da zama lahiya. Abinda muka zo a kai ne, mun yi walima kuma mun zo mu gargaɗi da nasiha ga kawunan mu. Muna roƙonka Allah, Allah ka yi mana jagoranci, ka azama akan sawaba, ka tsare muka, kare muka tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sarai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Karatu an ƙare gaskiya, sai dai mu tashi ɗaya mu ta gida. Yan uwa, gaskiya duk abin da ya kamata a gaya mana an faɗa mana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tsakani da Allah, ango yanzu abin da ya rage ɗaya aiki daga ango da muwa, mu koma gida mu yi ta aiki. Allah ka ba mu ikon aiki. Da yake ɗan uwana ya taɓo ɓangaren maza, ya ce maza zai wa ango zai wa nasiha. To nasiha ta yi nasiha ta ango. Allah ya sanya ma nasiha albarka. Allah ya hore ma ango aiki da nasiha. Abin da zan tunatarwa ni a kai ne su kuma in kuma ɓangaren mata, su ma akwai ƙa'idodi da shari'a ta ɗora musu cewa aure ibada na cikin ibadan nan tana da ƙa'idoji da kowace irin rayuwa da Allah ya tsara mana. In ana son wannan ibada ta zan karɓaɓɓiya ingantacciya, sai an kiyaye su. Allah Ta'ala ya halicci namiji da mace kuma ya azurta su da rayuwa ta aure. Ko da ba umarnin Allah mi aure ba za a zama lahiya ba. Zaman lahiyar shine a ji ai auren, kamar da malai bayani. Allah ya ba mu ikon yin aure. Kuma waɗanda ba su ba, Allah ya ba su abin yi. Waɗanda suka yi, Allah ya ba su ikon ƙarawa. Allah ya sa haka zan ragon maza mai yan mata guda. Allah ya sauwaƙa mana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa aure wata irin rayuwa ce. A lokacin da za ku yin aure, za ku gina wata gwamnati, ta gwamnati mai firaminista da kuma shugaba. Wanda a shugaba am shine mai gida. Ɗawainiya duk ta wajen gida, a shigo da kaya a cikin gida, tun daga ruwa da abinci, sutura da komi, aiki mijina. Karka zan ɗan boko wai bai zuwa, wai ba mata ta bata yadda ya sayo mata kaya ba, ita aka ba kuɗi ta sayo, wai bai iya zaɓe ba. Sai su je kasuwa ya gurin gum ana sai ɗan kasuwa ce hajiya, hajiya gawa gaba, alhaji ka cewa ba hajiya ya ka taro, saboda ya zan sauna. To kayan da duk a wajen gida haƙƙin kana ka kawo a gida.
Kakka ba matarka 'yanci waya ta jan ka ba ta dama ta zan zuwa tana sayo kaya ce wani duk unguwa kowa san matarka. In buƙata an sani, in doguwa ta an sani, in gajarta an sani, da an gane ta jabi shi an ci gaba ta wannan can ta yi bakin titi, ta san kowa unguwarku. Wannan ba haƙƙin tana ba. Ita gwamnati da Allah ya tsara ta ta gida, miji shine shugaba na waje, ita kuma ta ce shugaban gida. Komai shigo gida ita ko iko na gare ta. To wannan gwamnati ba ta hatsuwa ta inganta a ji daɗinta sai kowane ya san ƙa'ida ce kuma ya tsare ta. Miji yanzu ya san ƙa'ida ce, alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To za mu taɓa ga ita kuma mata ta sabiji ƙa'idodinta da kamata kiyaye domin aure shi quality. Ubangiji da baraka ta'ala ya saka soyayya ta mata da miji wadda babu ita ga kowa. Babu soyayyar mata da miji tsakanin irin wadda akwai da uwa da ɗa, ta mata da miji ta hinan. Soyayyar aboki da aboki ko abikiya da abikiya ba ta kai ta mata da miji ba. Ita ɗaya Ubangiji Allah ya siffata ta da cewa muwaddatan. Faɗa mun ɗan uwa. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ta'ala ya gaya mana ya ce daga cikin ayoyin Ubangijin Allah na hikimarsa da ƙarfin ikonsa da ya halatta tsakaninku, ya halatta maka daga abin da maza ya halatta musu matansu. Me yasa ya baku mata? Sai Allah ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa da ita. Yaya za a samu sukunin natsuwa da aure? Dole sai kowane ya san ka'ida ne da haƙƙi ne. Idan miji bai san haƙƙi ne ba, sai ya ɗauki kai ne a dodo a gida. Wai shi wallahi tun da shi adda gida ne da duka so ka za a yi kai zauna a gyara maka zamanka. Mace annabi ya yi wata guda a gida, a ya bar gida bale kaya. Wai shi wallahi mata ta ya haƙarinta da a'a, dole na ka san haƙoƙinka, tana da nata haƙƙi. Idan mata ba ta san haƙƙinta ba, za ta komo a gida, ta koma ko dai ta zama jaka ko kuma ta zama ita ko gobara da bala'i a cikin shiyar gida. To Allah ya ce don a samu wannan, Allah ya sanya ku aure ku samu natsuwa, kuma Allah ya sanya muku muwaddatan wa rahama. Dama shi muka so cewa soyayyar mata da miji akwai soyayya ta saba mata ma dan uwa da dan uwa da aboki da aboki. Duk za ka ƙara rayuwarka ka iska ka kai ta lokacin da kowa yana nisa da kaya, amma wannan lokacin mata ka ita a kusa gare ka da kowa. Duk za ka ƙara rayuwarki wadda ki yawon banza ki zubar da ke kai shekara 35 zuwa 40, wanda ka baɗa ki canza ki kashe 100,000 kamin ki karɓi kira ne. Yanzu ga ko naira 10 bai baki ta fiye wota ki sha. Amma shi mijin da ya aure ki wannan lokacin wadda ita ko ta yi aure tana da shekara 60 ko 50 ko 70, fatar jikinta na makarkata ba inda aka shawa da ita. Amma lokacin nan a kai ta asibiti a ce ana buƙatar 500,000, sai dai in ba da su yana iya zubar da su don higa ya ke rayu. Waccan da aka ɗora soyayya ana ba ta 100,000, 10,000, tana shanin tana wani buɗe gaba wai ita masoya gare ta. Wallahi yanzu ba mai ba ta naira 10 tashan ruwa. Allah ya sa mu gane. Yan uwa mata, ba da za a yi ki zama ke zama abin da Allah ya ce a samu natsuwa da ke, sai ke san haƙoƙinki. Daga cikin haƙoƙin da ya kamata mace ta tsare akan miji, almula'amatu ba al'ahal, wasa da miji. Idan mace ki zama sandararren duci, ke ba a wasa da ke, ke ba a wargi da ke, ke ga kenan cikin gida ga kenan dai kullum kunkumi kamar wanda an ga ce wata ta mutu. Da an shigo gida, salamu alaikum, don Allah ni don Allah aiki ya sha mun kai. Babu mace. Yana shigowa gida, salamu alaikum, mara da awwal, Ehe. Tarban shi zaki a ɗan yi wasa. Idan lokaci ya yi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam iyaka girma annan ya yi tsere da Aisha, ta tsere shi, aka sake yi, sai ce hazihi tilka. Wagga da waccan ke taɓa tsere mini ko zuna rama. Don haka babu laihi a ɗan gwada ƴan bol, a ɗan gwada ƴan wasa da ƴan kokuwa, amma dai ka a ɗauka. Wasa da mata da miji, kai miji kar ka ɗauki kanka wai ka wuce wasa da mace. A'a, ga Awwalu, ga ɗan dare, ga ɗan buga, ina an ga same su ba wurin wasa ba. Wa mace abi ke wasa ce, wa zai ɗebe mata kewa in ba kai ba? Ita ma macen wai da ya tasa miki ya miki kisu, don Allah ni ba ɓatancin nan ba. La, ai ki ya ɓatata. To ki iya wasa da ango, kuma ki san lokacin da yana cikin yanayi. In ki ga yana cikin yanayi na ɓacin rai, to babu wasa ran nan. Domin al'adar masoyi ya tanye ka farin ciki in kana cikin farin ciki, ya tanye ka baƙin ciki in kana baƙin ciki. Duk lokacin da mijin kina cikin damuwa, ke ko kina kwasar dariya kak kak kak, to shi ya gane baki so dai. Masoyi kan bai wasa, bai cikin baƙin ciki, masoyi na dariya. To matanmu, kuna daga cikin abin da ka raunar da kuwa. Mijin kina dame sungulum, ko aboki ne ya rasu, ko ɗan uwa ne, ke kina harɗato, kina kuwa, ke sa kayan wasa ko kayan kallo ko mi, ke rayuwa ki daidai. A to mu wallahi wallahi don muke to mi a ciwo na. Ai ciwon ko mijinki ciwon kina. Allah ya samu gane. To ki iya wasa da miji. Abu na biyu, ki iya tsatta. At-tazayyin wa tajammul. Ki iya cin ado da kwalliya. Ɗaurin zane, kada ki ɗaurin zanen 'yan bori, taki 'yan takin da haka, wagga leza sai ga ƙafa, wagga leza ta yi sama. Ki koyi ɗaurin zane yadda aka ɗarmin zane tsab. Ki koyi ɗaurin ɗan kwali iri-iri, ba ki za ga ɗan kwali guda kullum dunkule na kikai. Kaki nan kamar kan bushiya. A ɗaurin ɗan kwali akwai na ga naku na baya. Ehe, to riga ga an ji mallan. Da safe a yi ɗaurin ɗan kwali daban, da marace in ya dawo ɗaurin ɗan kwali daban. In dare ya yi, shi da kai ne ya gane ɗaurin ɗan kwalin ya sa a mana kowane. Dole ki iya tsafta. Ita wannan tsaftar da ake buƙata gare ki, tsafta guda uku wajibi na ga mace ki iya su. Ki zama tsaftacciya a ɗakin ki. Ɗakin ki neat, komi. Ba yanda za a zo a ɗakin ki a iske kayan gado, ka abin nan, kaya bisa gado. Ka diba wata abincin safe da abincin rana da kingin tuwo da tutun yaro ma ga hace ni ba a kwashe ba, ko cikin kuraba ba a kai ba an ka zubar. Sai ka shigo ɗaki ka ji wari, ka ce, "Me na kawari?" La, wallahi, mantuwa ni bari. La, ga manta da ke da kaza da ɗaki ki wallahi. Bisa gado in an kai hadari, kara da itace da komi kaɗa ita kai. In za a kwana ɗaki sai an kusan minti 30 ana kwasa kayan da a bisa gadonta. Wagga ɗewa wanyan hawa. Allah ya sauka. Ya hankuri ya uwa, na saka ki zagi. Amma mun ya yawa. Allah ya sauka muna. Ki iya ɗakin, tsarin ɗakin ki. A ɗakin ki kai ya zama da siffa ɗaya. A duk lokacin da gadonki ya ɗauki tsawon lokaci wannan gehe, to zuwa watanni a mai sai wannan gehe, a canza mai huska, a yi mai, a yi mai mi, sai in ya dahe ga ɗakin ka ce wani ɗaki na gina an ka mai sabo. Ki iya tsatta ta ɓangaren sharar gida nai. A zawo gidanki kina da tsari, amma in ka shiga gidan wata mata sai ka ce nan na an ka aje yan abun yan suda sun ka zauna. Duk sharar ɗakin ta gidan nan. Iyakarta ma in ta yi ɗan ƙoƙari ta ɗan bakin za ta shahida ta gudu ƙazanta nan za ta kwantawa. Kunama da maciji da komi zo babu komi ita. Mata ta ƙwarai tsaftatacca ta a gidanta.
Ki iya tsafta a jikinki. Wannan tsafta a jikinki ya shahi tun daga wanka, tun daga sa turare, tun daga sa turaren ɗaki da na jiki. Wannan yana da wajibi na gare ki, ki iya shi. Miji shi, wallahi ke gane mu nan duk leza miki. Da kun san makaman mu biya ɗaya muka yi, amma ba ku gane ba. Ya zo garka ga 'yan mata na wucewa suna rangwaɗi, in ya zo cikin gida ke ga kenan kamar an aje kamar bola. Kar ki yarda da cewa ke tsufa, ba ki tsufa ba. Idan kina da shekara 65, kar ki ɗauki cewa tsohuwa kike. Amma ga wata wai wata biyu lauri da Allah ta shi ke kai da Allah ya mun tsufa da Allah, la ilaha illallah. Me miji ka tsufa? Je ka bakin titi ki ga karo ya shekara 65, amma ta lankwashe ga dan shekara 25 tana awalo. Idan karuwa na iya zuwa a zaman banza ta nawa wani ƙato lauɗi, ina ta gare ki ke da a zaman aure uwa da uba sani aure kike yi. Don haka kar ki ɗauki kanki ke tsufa. Ki tabbatar da kina da rigar nono ta ƙwarai. Matan mu ku yi haƙuri. Wai da ke aihu bi sai ki saki nan ki ga sunan kamar jikan mai bara abu shala shala. Rigar nono ka sa miji ki ƙara shawa. Wata ke ji ko wani namiji bai da ko shawa, amma inda ya gane ki kiya taso miki lauri ki ɗan yi mai hakan ga sai shiga ka matsayi suke wallahi. Ai wannan ba a sake, ba a yadda suna zubewa, tara tara aka da suwa. Baki ga yan boko suka waye ba, magani suka sha kan nonon mashi da ƙwarai, duk yadda sai ɗaya gurfana ke abu abu ga hina hina jan ƙasa talala abu kamar riga. Da Allah talaba kaya ake da Allah. Ai nono na amace, ai nono shine amace. Da mace nono suka zube ta daga da mace. Baki gane ba ke. Duk yan mata gar kika suna miki burga, wallahi da nono suka miki shi. To kake dibi ke tsufa zanki dan buga shi. Eh, Allah ya sauka. Daga ciki a gidanki ana buƙatar tsafta ga jikinki, kina da buƙata wurare huɗu. Kar ki yarda a tsaftace a iska cewa mijinki na jin ƙazanta ko warin wurin nan. Matsalar matanmu ba su gane wannan ba. Wata in ta yi dariya kan dibi hauranta har da tsakin bara akwai. In tana magana murya tana hitowa hancin iskan bakinta ya bige ka sai ka kawo da kanka kamar an haushe dunge. Ina mace? Mace kayan kwai ce, kayan ado ce, kwalliya ce a mace. Tilas ki zama bakinki kullum bai da wari. Akwai wanda aka jarraba da ciwon baki, warin baki, amma ana buƙata gare ki da yawan buroshi. Ko baki cin goro, ki kula a ko kwanan kwanan ki ko kuma a dare in yayi dan tattauna shi yana kashe warin baki, ki zubar da cingau. Kina jin wasu mata da an yi mangariba cakwal cakwal suka yi, ba cakwal ɗin Allah ɗaya na ba, kuma na Allah ne. Namiji na aka wa cakwal, ba cinga ɗin wata kaso ta ci ba, warin baki ne aka korewa. Ke baki gane ba ƙauya, tashi ga harkanki sai kina ta bala'i wa ke wallahi tallahi ni yanzu turan da ya aure ban gane kai ne ba. Ina ka gane kai ki da kazanta? Kazanta mai kazanta gane kanta ba a yadda za a yi da kazanta a gane ki gane kai ne. Ba a son mace miji ya taso mata kes ya ji bakinta na wari, gobe ba a yin kes da ita. Kar ki yadda hammacanki ya zama mai wari. Duk lokacin da hammata ki na wari, shi ma miji za ki ɗebe shawa ta yi. A rage gashin hammata, kuma a zan sa turare. Wata in za ta sa turare ba ta iya ba, iri na ta ba ƙauya. Bungula haɗe take. Ke turare ga hammace aka sawa. Akwai har turare da aka cewa turaren hammata na aka sawa mai kashe kamshi wari kai. Haka ake yi. Na uku, Kar ki yadda mijinki ki kusa gare ki ji warin kanki. Ki yawaita kitso da gyaran kanki da nisantar ruwan da ƙasa cikin ki rufe kanki baki bai bushe ba, yana sa warin kai. Namiji bai son shi sa ji wari. Da ya kusa ya ji wari, gobe bai yi wa kusa. Na uku, ƙarƙashinki. A rayuwar ki babu inda ya kamata ki kula. To wata ko wanka tsarki za ta yi, bungula ruwa ɗaya take cabal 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 wata ruwa. To ko wankan janaba shari'a ta ce mana in za ka yi ka kula da hammatarka da cibiyarka da ƙarƙashinka, saboda wuri ne da ruwa ba isa kusa. To bale kowa ya sani ƙarƙashin kowa wurin ƙazanta ne. Sai ka ji an ce wane ya ce mata ta ƙaza mata, ka gane ta tattasa kamar abu ga farar leda bage. Sai ka ce mata wai bi aka zata wancan zo ta ƙasa mabu ƙazahi, shi ya san ƙazatar da annan. Kamar ƙunshi na ka ƙunshi buɗe, an sa abu an rufe, ka aza abu ƙwarya sai an buɗe ka ji mi wari. Don haka tabban ki tabbatar da ƙarƙashin ki ba da bai taɓa yiwuwa mijin ki ya kusa gare ki ya ji warin jikinki. Waɗanda duk suna daga cikin tsafta da ake buƙata ga mace ta kiyaye. Bayan ke ƙware ga tsafta, to ana buƙata, ɗan uwa ya magana ya ce sirri, ki zama mai ɓoyon sirrin miji. Yadda miji yake ɓoyon wajibi na ɓoye sirrin mata tai, haka ke ma wajibi na ki ɓoye sirrin mata mijinki. Sirrin miji ya kasu kashi uku gare ki. Ki ɓoye sirrin mijinki na magana. Mijinki yana da amincin duk maganar da ya da ke ba ta tashi, bai jin ta waje. Amma ke zama ke da an faɗa miki ke to ɗazu wallahi ya ce mun ya yi Sakkwato, in ya dawo da mashin zai tahowa. Kamin ya zo an to duk shi ya ta san mashin zai tahowa, in bai sai ba ya zama ƙarshen mi. Duk abin da ya gaya miki kayan ayyana kowa jiya, wasu kike a ce miki wai ke an ji magana gare ki, har da yanke da kishiyoyi. To duk mijin da ka ba mata ta sirrin magana ta ɓoye, ta ɓoye ba ta suna, in ana son kashi ne wallahi sai da ita. Duk amana yana miƙa mata don ya san ba ta fita. Amma duk matar da aka ba amana sirrin magana ta fita, wallahi nan gaba ko ta kuɗi da ko magana bai koma yi da ita in ba wadda aka yi kasuwa ba. Baki gane ba, sai ai ni yanzu ni a uwar gida ya mai ni baya ko mi wa ta uku ma haka ba kuɗi, ta uku a ta ƙwarai, ta uku a da sirri, ta uku a da amana, ta uku a da gaskiya, ta uku ka tsaura mai mutunci ne. Ke ya za ki baki gaskiya tai? Don haka tilas ki samu mai tsaron sirrin magana tai. Sirri na biyu, ki zama mai sirri tsakaninki da ke in an kai rigima. Da yawa mata sukan kashe aurensu ba don lokacin auren yayi ba, saboda mi? Yawan baki. Kullum yanzu ga shaidani ga waya, da an yi rigima ke buga maƙoki, mama ni wallahi tallahi Awwalu ya ishe ni, na rantse da Allah ko yanzu sai da ɓace ni ya ɓaci uwaye na kamin shi fita. Kuma ƙarya. Uwa ta ki bi faɗa mata, uba nai ki faɗa mishi, uwarki ki faɗa mata, ubanki ki faɗa mai. Har a waye gari danginki kowa ba ya so ne saboda sun ɗauke mugu kuma akan ƙarya. Kuma ke kina son mijinki. Sai ka ji yan uwa na ci a kashe aure. Ta dawo tana cewa ni wallahi ina son abuna. To kuma ka ɓannar ita. Rigimar mata da miji ba wanda ya kamata ya shiga sai ita matar da miji. Ki fahimci cewa mijinki shine rayuwarki, kai ma ka fahimci cewa matarka ita ce rayuwarka. Duk lokacin da kuka yi rigima, ku tsaya ku tattauna, ku gano illa, ku gyara, ya yi kowa shigo. Duk lokacin da wani ya shigo yana da nashi interest, in ji Bature. Idan innaki ta shigo rikicin aure, za ta shigo ne da zimma ta kare ɗiyarta. Idan uwa ta shigo rikicin aure, za ta zo na da zimma ta kare ɗanta. Haka uban maza ko maza sun ka shigo rigimar, wani ma za a zo maganar aure, shi ka fara cewa ɗa ne gaskiya gare ko ɗiya ta gaskiya gare ta, kamin ma a tsaya a tattauna.
Wani bi rigimar na sa a ce a tai a zauna. To kuma inda muka yi kuskure, shi sulhun aure ba kowa iya shi ba, domin mutane kashi uku ne. Kashi na ɗaya, akwai waɗanda suke da sun zo ga rigima su abun kunya na su ƙi goyon bayan nasu, iri ne ba a sa wurin sulhu, bai taɓa sulhun gaskiya. Akwai wanda shi kuma sulhu ne wai shi ya ƙi nashi, in ya ƙi nashi, in ya shiga cikin nashi to ai ya son kai, bai iya sulhu ba ko shi, don yana ganin gaskiya ga nashi kuma bai tsayawa a ja haƙƙin gaskiyar ta tabbata gaskiya ce, wai bai son a ce ya goyi bayan nashi. Wanda ya iya sulhu shine mai faɗin ina gaskiya take, miji ko mata. Duk lokacin da aka taru, ku inda kuke da haƙƙin gaskiya kuka ce kun gano miji an cuce shi, to sulhun da an magana a yi, a tabbata ma mata ta yi laihi ta gyara. Wannan cewa ɗaya ta yi laihi, an rage ma miji lodin baƙin cikin da yake ciki. Amma ɗaya ku ce ka Allah ta kawo ta hankuri, duk ba hankuri aka yi ba, za a kai lansar da bai yi hankurin. Amma a tabbata ma yarinya laihinta in ita ada laihi, in miji na a tabbata mai, sannan a ja kunnan mai laihi gyara, sannan a ce kai ku ka je kai hankuri, sannan aka ba da hankurin. Amma ka ce dai sulhun mu kauye a ba kowa kashi wuce, to ba ai komi ba. Idan ana so sulhun aure kowane a ji haƙƙinsa, to ki zama mai sirri ga mijinki. Sirri na gaba shine ki tsaya ki ɓoye sirrin mijinki ga zamantakewa kwanciya. Kar ki zan yan barara, duk abin da ki jiya ga miji, kowace mace haka taka ji ga mijinta. Duk abin da ki gani, duk abin da ki samo, duk abin da an ka yi, kowace mace haka nan ta. Kai, na rantse da Allah na matsa awali bai dawo ba, wallahi tallahi ni dare ga ya yi. To hada mu ne to nan asiri. Da kunnan uwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Haruna Bawa Magaji Basarake. Basarake na da kuka gani ne, sannan limamin Turnuku. Sunan da dokta ya sa mai kenan, limamin Turnuku. Allah ya saka da alkhairi. Abinda ya karantar da mu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Gaskiya ya ja hankalinmu ƙwarai da gaske, musamman yadda zamantakewa take ta aure yanzu tsakanin miji da mata.